Hukuncin kisa ne akan Alawiya. Saboda haka ba na so ta kai ƙarfe 10 na daren gobe.
Wannan aikin mai sauƙi ne. Nawa ne sadakin aikin?
Saboda haka ita kuma Sadiya Firiti, ki sa a sa ido a kanta. Yaranki su sa ido a kanta. Ko da za ta yi yunƙurin lalata mana shiri, sai mu sa a daƙile su.
Baka faɗi adadin kuɗin ba.
50% kafin aiki, 50% bayan an gama aiki.
Nake ra'ayi har ƙarshen rayuwata.
Daidai da kuɗin wancan aikin da kika kammala.
Kimin iso zana zo.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. Ya za ka zo nan ka tsaya a kaina ko sallama babu? Ya kake irin wannan kamar ba dan musulmi ba?
Akan wani dalili zan so maka rahamar Allah alhalin na san kai baka so ni in same ta? Kuma ina so in gaya ma, ban zo gurinka saboda salama ko mutunci ba. Na zo ne kawai in tabbatar ma da cewar aure na da Farida ya tabbata.
Ahmad kenan. Amma gaskiya kama mummunan fahimta. Allah ya gani kuma ya ga zuciyata, ni ba hassada nake maka ba. Kai dai ka sani tun daga lokacin da muka taso daga ƙuruciyarmu har ya zuwa yau, kai ka san bana ma hassada ko wani bakin ciki a tare da kai. Ka sani kuma ni ɗin nan da kake gani na, ka sani cewa ni mai son ci gaban ka ne.
Don Allah malam, dakata haka. Ka manta cewa dare ɗaya Allah kan yi bature? Kuma ina so ka sani babu wata magana gaggawa a cikin arziki, saboda nufi ne na Ubangiji. Na san cewa hasada ce kawai take damunka, to na zo in ƙara cusa ma wani hasadar da bakin cikin. Ɗaurin aure na jibi, in ka ga dama ka zo, in ka ga dama kar ka zo. Ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a. Kuma ina so in gani idan har bakin cikin da hasadar ba su kake yi ba, to ina so in gani ka zo ɗaurin auren. Na barka lafiya.
Shin wai da kake gani ma, in tambaye ka dan Allah, ka taɓa ganin ran da na cutar da kai ko makamancin haka? Ina so ka sani, ni kawai na yi tunani ne na ga wannan auren naka an yi gaggawa ne a ciki, shi yasa na so a ɗan tsagaita lokaci don a yi bincike mai kyau. Kuma ka sani cewa duk abin nan da nake yi ba wai na idan kaina ba ne ba. Ina so ka san cewa akwai ayar tambaya akan wannan abu. Ta Ahmad, lallai ka sani wannan auren naka akwai lauje cikin naɗi. Ni fa ban yadda da Farida da mahaifin nan nata ba. Sun sakan maka dukiya ne saboda suna so su yaudare ka kawai, amma akwai wani lauje cikin naɗi a cikin wannan abu. Ahmad, na kuma naka. Ina so ka sani ƙauna guda ɗaya ce, kuma har abada, har in daina numfashi ba zan bar ƙaunar ka ba. Tabbas ina so ka sani zan zo ɗaurin aurenka, amma duk wani abu da ake da ni za a yi shi, don ba za a bar ni a baya ba. Amma ina so ka sani idan wata matsala ta taso bayan aurenka, kar ma ka neme ni. Allah ya tabbatar da alheri, kuma Allah ya kawo ranar nan za mu sha murna, za mu yi bidiri. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إن الله يأمر أن تذبحوا بقرة.
'Yan mata, sai dai kuma daga ina, domin ni ban gane fuskar taki ba.
Umma ba za ta shaida ni ba don rabuwana da gidan nan yanzu shekara 7.
Shekara 7 'yan nan, ke ko wani dalili ne to ya kaki gidan nan har bayan shekara 7 yanzu kuma kika dawo?
Lokacin mun zo tare da malamanmu duka da 'yar ajinmu duka mun zo duba shi. Kin tuna da hakan?
A'a, ƙwarai da gaske yarinya. Wallahi an yi haka. Amma ba ki da mantuwa. Menene sunanki?
Sunana Hadiza Karshiya.
Wannan kuma wani irin suna ne 'yan nan? To,
Na gani a Facebook za a ɗaura auren Ahmad da Farida. Haka ne?
Ƙwarai da gaske. Gobe ne kuma za a ɗaura auren Ahmad.
To shi yasa na zo in taya ku murna. To amma Umma, ya aka yi na gani babu shirye-shiryen da ake na biki a gidan nan?
To ai abin ne ya zo a gaggauce. Kuma ban da abinki, mu ai nan gidan maza ne. Biki ai na gidan su amarya, kin san ita ce mace ko?
To gaskiya ne, yanzu ina Ahmad ɗin yake, Umma?
Ahmad ya fita.
Amma na san dai na wajen abokanansa ne tunda suna ta shirye-shiryen bikin nan. Amma na san babu jimawa yanzu za ki iya ganin sa anjima kaɗan ya dawo gidan nan.
To shi kenan, bari in zauna in jira shi don 'yan ajinmu ma sun taru suna son a yi biki da su.
Kada ki damu, insha Allah bari in ɗauko miki ruwan sha in kawo miki abin zama, kin ji ko? Yawwa, sai ki kawo miki ruwa.
Ni da kai kamar hanta da jini ne, ba za ka iya min nisa ba.
Dakata Sadiya, akan wani dalili zaki dinga bibiya ta?
Kana da mantuwa Ahmad, ka manta a karo na biyu na ce in muka haɗu da kai zan baka zaɓi guda biyu? Gashi kuma mun haɗu, ga kuma zaɓin da zan baka. Zaɓi na farko, ka lalata aurenka da Farida. Zaɓi na biyu, na zamo ma amarya wanda za a ɗaura gobe. Idan ka ƙi yin abu ɗaya a cikin guda biyun nan, za ka yi babban ladama a rayuwarka, kuma sai ka zubar da hawaye a idanun nan naka.
Ƙarya kike wallahi, wace ce ki, me kika isa ki? Ba zan lalata aure na ba, kuma wallahi biki isan aure ki ba, kuma wallahi ko ana ha maza ana ha mata, gobe za a ɗaura aure na da Farida, sai in ga abin da zaki. Kuma ina so ki san cewar ba zan yi nadama ba, kuma ba zan zubar da hawaye na ba.
Au, haka kace? To mu zuba mu gani. Dan halka fasa.
Karki bar na a rana ya Hidaya, karki guje. Ki mini uzuri, kin ga sanki ya shiga raina Hidaya. Yanayin bugun zuciyata, sanadin zamana da ke. Ki mini iso za na zo fadar ki Hidaya tauraruwar mata. Gani gare ki tauraruwar mata.
Ba uwata kuma ai ban san ta ba.
Soyayyar ki ta ga mai mini miki.
Gaskiya ni ban taɓa ganin ta ba.
Shekara 7 ba kwana 7 ba ce. Tunda baka gane ni ba, bari in maka wata inkiya za ka gane ni. Yaro da kuɗi abokin tafiyan manya. Taho ga yarinya mai kashiya.
Tabbas wannan Hadiza Karciya ce. To amma abin da zai bani mamaki, ai da ke baƙa ce. Da aka kuma
Sarki goma zamani goma. Kaga ko na girma na zama budurwa, dole komai ya canza.
Fadar masoya na karɓo kambu na ƙauna. Hidaya, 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 Hidaya. Ni ke na sani kuma ke na riƙe lakanin soyayya ta. Ni Hidaya kike ce da kika san sunan da ake cewa.
Ahmad Kamilu, wajen ka ko za ni.
Ke kuma wace ce, a ina kika san sunana?
Ai ni ma ɗaya daga cikin classmate ɗinka ne. Sunana Halima Osi.
To a yanzu muka rabu da Hadiza Karciya. Ta ce min za ta kai ni amma kuma ta ce min tana da wani.
Halima Karciya ta yi min waya ta ce in zo in same ka sai mu zo in tafi da kai wajen taron.
Gaskiya na yi farin cikin zuwa. Wai yanzu kina nufin inda za mu je duk ɗan makarantar mu da 'yan ajin mu gaba ɗaya suna can suna jira?
Ƙwarai kuwa, maza da matansu sun taru. Kowa yana farin cikin zai ga. Ka san wani abu kuwa?
A'a, ban sani ba su.
A cikin ajin namu gaba ɗaya, ba wanda ya yi aure, kai ne na farko.
Gaskiya na ciri tuta kuma na ji daɗi. A ce ba wanda ya fara yin aure a cikin musulmi.
Ƙwarai kuwa, ka aje tarihi, dole ne mu cashe mu yi rawa a bikin nan naka.
Wai ba ma wannan ba. Yanzu ina ne inda za mu samu?
Suna can a tsohuwar makarantar mu suna jira. Tun ɗazu da muka yi waya da su, na gaya musu za mu zo.
To shikenan. Amma kuma ban san cewar inda za mu je da nisa ba. Na fito da mota na ɗauke ta.
Makarantar namu da nisa, amma ɗan sahu kawai za mu hau, minti 5 ya ishe mu.
Ba zan bar ki ba, mahaɗin cikon rayuwata cikin zuciya kin samu gurbin zama Hidaya. Zo ki zauna da ni, kar ki manta da ni, a san kina daɗe ganin ki magani, a san kina.
Abin da yasa na je gida na ɗauko ki da wannan sanyin safiyar, saboda ke kaɗai ce wacce kika san sirrin abin da yake tsakanina ni da Alhaji Abba. Abin da baki sani ba shine Alhaji Abba ya shirya kawar da ke daga wannan duniyar saboda yana tsoron ke kaɗai ce zaki tona mishi wannan sirrin. Na tura miki kuɗi har naira miliyan 1 a cikin account ɗinki. Ina so ki yi maza maza ki tattara kayan ki ki bar wannan garin. Amma fa idan har kina so ki tsira da rayuwarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni ina ruwa da wannan tsaftar takun da har za ku dinga farautar rayuwata? Kin sani dai ba zan gaya ma kowa ba. Babu yadda Ahmad bai yi da ni sanar masa abin da ke tafiya, amma kin ga na ƙi. Ya kamata ki sanar da Ahmad cewa ba ni taɓa tona muku asiri.
Ina so ki sani cewa duk abin da zan gaya wa Abba a kanki, wallahi ba zai taɓa yadda ba. Saboda idan shi ya riga ya rufe akan aure na da Ahmad. Ke akan aure na fa da Ahmad ya salwanta ko, to zai iya salwantar da ran koma wane ne akan wannan al'amarin.
To saboda me idan har kuka yi auren arzikin duniya duka za ku samu?
Alawiya kenan. Wannan kuma wani sirri ne wanda idan kika ce sai kin san shi, to wallahi ba ke ba ma, karan kata kaf dangin ku sai sun shiga bala'i. Ke ni fa dan ke aminiya ta ce, shi yasa har kika ga ina ƙoƙarin kuɓutar da ke. Amma fa idan kunne ya ji, to gangar jiki ya tsira. Ina so maza ki tattara kayan ki ki wuce tasha ki bar garin nan.
A hakan zan bar garin? Ba kaya, babu komai.
Shi ya saka ma na tura miki da miliyan 1 a cikin account ɗinki, saboda duk abin da kike buƙata za ta ishe ki ki siya. Kin ga Alawiya, sai an jima.
Kar ki bar na a rana ya Hidayatu, kar ki guje ni. Ki min uzuri, kin ga sanki ya shiga raina Hidaya. Yanayin bugun zuciyata sanadin zamana da ke. Ki min iso za na zo fadar ki Hidaya tauraruwar mata.
Malam, na gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi ka cece rayuwata. Idan ba dan kai ne ka zo nan ba, wallahi da sun kashe ni.
To ke me alaƙa ki da su da har suke yunƙurin kashe ki?
Dan uwa, labari ne mai tsawo. Ni da dan Allah dan Annabi ka taimaka. Ka raka ni zuwa tashan. Ni ma yanzu zan bar garin nan ma gabaki ɗaya.
To garin zaki bari? To mu je yanzu, abin da za a yi, ki kwantar da hankalinki. To mu je, zan raka ki tasha, amma za ki bani labarin abin da yake faru.
Eh, na yadda zan baka labarin. Amma da yanzu dan Allah ka raka ni zuwa tashan.
To mu je kawai, ba wani abu, zan raka ki, mu je.
Assalamu alaikum.
Aminu alaiki salam. Ke kuma wace ce? Ina Alawiyar take? Saboda ban san ki ba. Da ita muka yi za mu haɗa nan gurin.
Eh, haka ne. Amma ka san cewa gurin nan ba tsaro? Kuma ka san cewa ana farautar ran Alawiya ne kamar yadda zaki yake farautar nama a cikin jeji? Ni ce wakiliyar Alawiya. Ta turo ni ne nan na sanar da kai saƙon da ta ce za ta faɗa maka.
Ok, to ina jin ki, maza ki faɗa min saboda zuciyata ta zaƙu ta ji wannan saƙon.
Saƙon shi ne, ta ce na sanar da kai, ka hanzarta rubuta wa matarka Farida takardar saki.
Takardar saki kuma? Akan wane dalili?
Dalilin shi ne, Ba zan iya sanar da kai wannan dalilin ba.
Saboda me ba za ki iya sanar da ni ba?
Alawiya ce ta dakatar da ni, kuma umarni ta bani.
Kinga. Ya haka? Kinga. Kinga. Dan Allah dan tsaya ki. Saƙon kinga bai dace ba ki mun haka. Ya haka da.